أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. To yau dare na biyu na zamanmu na jajen shahadar Amirul Mu'minin salamullahi alaihi, wanda ya auku a rana mai kamar ta yau, a safiyan ko kuma in ce ƙarshen daren 20 da a cikin daren 21 ya kasance haka. Ainihin ruhinsa tsatsarka ya bar jikinsa tsatsarka bayan jinya na darare biyu da yinnai biyu. To a wancan karan na fara shimfiɗa ne na ɗauko mana dangane da waye Amirul Mu'minin a cikin Alkur'ani da hadisai da abin ayoyi daban-daban, wanda yake galiban wanda muka kawo wannan fassarori ne na Ahlus Sunna, wanda duk suka ce dangane da Ali ba su wani shakku dangane da wannan ruwayo, ya kai haddin tawatur a wurinsu cewa ayoyin nan suna nufin Ali. Kuma aya in ta nufi mutum a tanzil shi yakan zama ainihin shi ɗin ne ko da ba a ambaci suna ba. Don akwai daga cikin akwai wanda ke ta wannan al'amari na Amirul Mu'minin da yake da muhimmanci da cewa shi ne wasiyin annabi wanda da umarnin Allah shi za a bi bayan annabi. To me yasa bai fito sarahatan a cikin Alkur'ani ba? Sun ce aiko in ka lura abubuwa da dama wanda suke da luran addini ba sarahatan suka fito Alkur'ani. Alal misali ka duba da Alkur'ani a ina aka ce a sallah biyar, aka ce ku yi salloli guda biyar, aka sa musu sunaye, aka ga maka rako'insu. Amma da mutum zai musanta adadin raka'o'i da zai fita addini ne, da zai ce da zai ƙara ko ya rage, da zai fita addini ne. Amma ba shi a cikin Alkur'ani. Wa ya ga maka duk abin da yake laluri ne sai Alkur'ani sarahatan ya faɗe shi? Na akan saukar da aya annabi ya bayani abin da take nufi kenan, khalas ya wadata. Kuma me yasa kuke neman wannan sai kun ga aya, alhali abubuwa da dama wanda ku lalurorin addini da dama kun san cewa ayoyi sun zo da shi, bayanin annabi ne nuna abin da yake nufi kenan. Kamar wancan karon da nake gaya muku, wannan qadi'a ce da tarihi na ainihin idh yaqulu li sahibi, sai suka ce ainihin gawa ne ake nufi. Haka nan kuma kaga abin mamaki cikin sahabban annabi an ambaci Zaidu, falan ma qada Zaidu min hawa tara, sai aka ambaci sunansa. Akwai ɗan suraye zaka ga wani abu mai muhimmanci amma ba a faɗi suna ba, amma kowa zai ce maka abin da yake nufi kenan. Kuma shi kenan khalas, me ba menene matsala a ciki? To sannan kuma sai hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, wanda shi ma kazalik, wanda shi ma ruwayoyin Ahlus Sunna daban-daban ya kawo su.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce aliyun minni wa ana minhu wa huwa waliyu kulli mu'minin ba'di. Ali daga gare ni, ni kuma daga gare shi. Wato in ya ce daga gare ni, ana iya cewa to menene minni? Tunda in an ce Husainin minni masala, ana iya cewa to ai jininsa ne. To Aliyun minni fa? To kuma in an ce eh, to yana nufin irin yadda annabi yake haka shi ma yake. To kuma ana minhu fa, ni ma daga gare shi. Wannan ta janibobin guda biyu, wato da ni da shi tamkar abu guda ne. Kuma wa huwa waliyu kulli mu'minin ba'di, shine shugaban kowane mumini bayana. Kalmar walaya yana ce sukan ta wasa da kalma ɗin, amma sukan amfani da ita a wajen shugabanci, har ma suna da kalmar sukan ce wali. Allah haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, alqur'anu ma'a Ali wa Aliyu wa Aliyu ma'a alqur'an la yaftarqani hatta yarda adayal hawd. Ban kawo muku reference in yadda aka samu wayannan ba, amma abubuwan za su yi man yawa, amma dai mun fi son mu kawo na ainihin yadda yake a cikin littattafan su Ahlus sunna, ko kuma yin hujja ne akan su. Alƙur'ani na tare da Ali, Ali kuma na tare da alƙur'ani. Shi ma wannan ma iya ta janibobi biyu, Aliyu ma alƙur'an wal qur'anu ma Ali, ba su rabuwa har su gamu da ni a ƙorama. Wato Ali da alƙur'ani ba su rabuwa. Don haka ne ma wato wanda suka ɗaga alƙur'ani suka ce a koma ga alƙur'ani, sai ce musu to ai shi wannan alƙur'anin baya magana, amma ni ne alƙur'ani mai furuci, alƙur'anin da ke magana. Har wala faɗin wannan hadisi da muka karanta, Aliyu ma alquran wal qur'an ma Ali la yaftarqani hatta yarda adayal hawl, cikin masdarorin da aka same shi har da Majma'u Zawaid da Mustadrak na Hakim. Sannan kuma faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, zikru aliyin ibada, ambaton Ali ibada ne. Aliyun khairul bashari man aba faqad kafar. Ali shine fiyayyen mutum, shine fiyayye, wato baya ga manzo Allah, wanda kuma ya ƙi ya kafirta. Wato ya ƙi abin da ainihin Allah ta'ala ya hukumta kenan. Daga cikin masdarorin da suka kawo wannan hadda Manaqib na Ahmad bin Hanbal, an kuma ruwaito wannan da siga man shakka fihi faqad kafar. Aliyun khairul bashar, a wani man aba faqad kafar, a wani rawaya man shakka fihi faqad kafar, wanda ma ya shakka. النظر إلى علي بن أبي طالب عبادة. Kallon Ali ibada ne. Daga cikin masdarorin hadda Usudul Gaba, Tarihul Baghdad, Hilyatul Auliya, Sawa'iqul Muhriqa, Majma'uz Zawaid, duka wa'annan masdarorin Ahlus Sunna ne. Duban Ali ibada ne. Wani faɗin manzo sallallahu alaihi wa alihi, ana shajara wa Fatimatu hamluha wa Aliyun liqa'uha wal Hasan wal Husayn thamaratuha wal muhibbuna li ahli al bait wa raquha min al jannati haqqan haqqan. Ni itaciya ne, in ji manzo Allah sallallahu alaihi, kuma Fatima ita ce ɗaukanta ko kuma ce cikinta, don daga nan ne yakan ‘ya'ya. Sannan kuma Ali shi ne liƙa, shi ne irin abin da akan dasa a jikin itaciya da ana ce masa da Hausa aure.
Akan yanko wani irin itace a dasa a wani sai ya tashi da shi. Har ma sun gano dabaran nau'o'in aure iri-iri wanda sukan yi ainihin kamar dabino a soka mashi inabi sai girma, sai 'ya'yan inabi, 'ya'yan dabino amma da ɗanɗanon inabi. To Hassan da Hussein su ne 'ya'yan samar, kamar wato tashbihi ne da itaciya mai rassa da ganyayyaki da 'ya'ya. To kuma an mata aure, an mata lihaq, wato an ainihin an shi ne haka sukan ji mashi kilili har wala a yanko wani abu a saka a jikin itacen sai ci gaba da wannan. To ainihin ana ce masa aure kuma har wala. To ainihin ya ce ‘ya'yan itatuwan kuma su ne Hassan da Hussein, kuma masoya Ahlul Baiti su ne ganyayyaki na wannan itaciya a gidan aljanna haƙƙan haƙƙa. Wannan misali ne, wato ainihin yadda wato ainihin manzon Allah shine wannan itaciyan ga 'ya'yanta, ga cikinta, ga warƙoƙinta a haɗe a aljanna. Wato kina da cewa waɗannan suna tare a aljanna. Shi ma wannan ruwayan Isaba, Tarihu Dimashq, Lisanul Mizan, Mustadrak na Hakim da Mizanul Itidal na Zahabi duk sun yi ruwa kawo shi. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce law anna samawati wal arda wudi'ata fi kaffatin wa imanu aliyin fi kaffatin la rajaha imanu Ali. Da za a ce samai da ƙasa za a sa su a tafi guda, imanin Ali kuma a sa wani tafi, to da ainihin imanin Ali ya rinjayi wannan. Wannan akwai a tarihi Dimashq da kuma Manaqib na Magazili, Yanabi Mawadda. Wannan ainihin kusan lokacin da suka sami wani falala na Ali sun yi yan ƙoƙarinsu da ko dai su sarrafar da shi ya zuwa ga wani ko su ƙirƙiro wani makamancin shi su ba wani. To amma ko da suka ƙirƙiro makamancin shi suka ba wani, ba su iya cewa in an sa sammai da ƙasa, sammai da ƙasa in aka sa a tafi guda, aka sa imanin Ali a tafi guda. Kuma wake shakku dangane da inda yake cewa ainihin lokacin da Ali bin Abi Talib alaihi salam ya mubaraza da Amr bin Abdulwud, ya ce barazal imanu kullu ilal kufuri kulli. Sannan kuma bayan komawan ya ce darbata aliyin yawmal handak ta'dilu ibadata thaqalain, a wani wara afdalu min ibadati thaqalain. Ya ainihin saran Ali a ranar Handak ya in an tattara ibadan mutane da aljannu gaba ɗaya yana daidai shi ko ma ya fi shi. Har wala manzo Allah sallallahu alaihi wa ce awwalukum wurudan alayya alhawda awwalukum Islama Ali ibn Abi Talib. Farkon wanda zai cin mani a korama shine farkon ku, wato cikin ku wanda zai fara zuwa mani a korama ya cin mani shine farkon ku a musulunci, Ali bin Abi Talib. Ana madinatul ilm wa aliyun babuha. Wanda yake wannan sanannen magana ne, waɗanda suka ruwaito su suna da yawan gaske. Ni ne birnin ilimi, Ali ne ƙofan birni. In kana son ka shiga birni to shiga ta ƙofa. Kuma shi ma Amirul Mu'minin ya kawo wannan ke cewa manzo Allah ya faɗa haka nan, kuma duk wanda ya shiga ta bayan ta ba ta ƙofa ba ana ce masa ɓarawo. To kuma dai ɓarayin suna da yawa, kuma dai da yake in sun sato ba za su iya samun kammalalle ba, sai su yi ta ciccika addinin da jone-jone da ra'ayoyi. Ajiba al'amarin al'umman nan makamalin yadda aka mai da addinin kamar ra'ayi ne, kamar an saukar da littafi ne aka ce mutane me yayi ra'ayinku, Sai a ce malam wani ya ce kaza ne, malam wani ya ce, duk maganganun su ta karo. Wannan kuma a wani kauli an ce kaza ne, wai ana fassaran aya ko ana fassaran hadisin annabi. To shi kaddara yanzu aya ana ta saɓani akan me take nufi. Wannan malam wani ya ce kaza ne, malam wani ya ce kaza ne, wani kuma ya ce shi a ganin shi kaza ne, wannan yana, sai aka baka fassarori daban-daban har guda 15. To idan ɗayansu ne daidai, sauran 14 ba daidai ne ba fa. Idan mutane suka ɗauki wanda ba daidai ɗin ba ne suke aiki da shi fa, tambaya, za su zama ma'azurai? Tun da yake Allah ne littafin na yana da manufa a abin da ya ce ko. To idan suka je suka gama, sai ai malam wani ne ya ce mana kaza ke nufi, sai ya zama sai a ce auto shikenan. Ajib al'amarin mutane. To idan sai a mutane a ce wa duk malamai, har ma wasu kan ce wa magana ma ya kasu kashi 70. To a yi a da shi kai yanzu ya za a lissafta maka abin da yake ya kasu kashi kashi irin ka karasa wanne ne daidai. To wanne ne daidai? Kuma in an zo wannan ababin hukunci haka ne, har ma suna saɓani tsakanin haram da wajib, wanda ke ba zai yiwu ba. Wani ce dole ne a yi, wani ce wajib a bari. To yanzu ya kenan irin wa'annan, saboda sun ɗauki su ba su ɗauki ilimi a inda aka ce a ɗauka ba ne. Duk da an ce a ɗauki ilimi a inda yake, to da ba wani mishkila. Waye kofan ilimin birnin ilimin annabi? Ali ne. Inda ka bi ta ƙofar da baka da matsala, ka haura ta katanga ne, shi yasa ka sami matsaloli. Ko kuma kana bin waɗanda suka haura, kai ba ka haura ba, wasu sun haura ta katanga. Kinaya da cewa ba sun haura katanga ba ne fi'ila, ba su karɓi ilimi a inda aka ce a karɓa ba, sai suka cika ma Allah addininsa da ra'ayoyinsu. Har da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce a alamu ummati min ba'di Ali ibn Abi Talib, wanda yafi kowa ilimi bayana a cikin al'ummata shine Ali bin Abi Talib. Hubbu Ali bin Abi Talib ya'kulu dhunuba kama ta'kulu an-nar al-hatab. Wannan da hadisin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Son Ali bin Abi Talib yana cin zunubai kamar yadda wuta ke cin kiraye. Na ce zan takaita da ina ta kawo muku nan, an ka kawo inda za ka sami hadisin da kuma ma har da shafi, littafi kaza a wuri kaza, littafi kaza a wuri kaza, duk galiban su na Ahlus sunna. Wannan abin baya yi ne ko ba kunna ba ne? Hubbu Ali bin Abi Talib hasanatun la yadurru ma'aha sayyi'a wa bughduhu sayyi'atun la yanfa'u ma'aha hasana. Son Ali bin Abi Talib hasana ce wanda sayyi'a ba ta cutar da shi, haka kuma ƙin Ali sayyi'a ce wanda hasana ba ta amfani da shi. Inna Allaha farada alaikum hubba aliyin kama farada alaikum as-salata was-siyama wal-hajja waz-zaka. Allah ya faranta muku son Ali kamar yadda ya faranta muku sallah da azumi da hajji da zakka. Ya Ali, anta sayyidun fid dunya wa sayyidun fil akhirah, man ahabbaka faqad ahabbani wa man abghadaka faqad abghadani. Ya Ali, inji manzo Allah yana ga mali, kai ne shugaba a duniya, kai ne shugaba a lahira, ko kuma kai shugaba ne a duniya, kai shugaba a lahira. Wanda ya so ka ya so ni, wanda ya ƙi ka ya ƙi ni. Wa habibuka habibullah wa bagiduka bagidullah, maƙiyinka maƙiyin Allah ne, masoyinka masoyin Allah ne, maƙiyinka maƙiyin Allah ne. Wal wailu liman abghadaka ba'di, bani ya tabbatar ma wanda ya ƙi ka bayana. Wani faɗi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hubbu aliyin bara'atun minan nar, son Ali bara'a ne daga wuta.
Wani faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wa shi'atu aliyin humul fa'iduna yawmal qiyama. Magoya bayan Ali su ne masu rabauta, fa'iz wanda suke nasara kenan gobe kiyama, Allah ka samu cikin su. Wani faɗi na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, law ijtama'atin nasu ala hubbi Ali bin Abi Talib lama law ijtama'a an-nasu ala hubbi Ali bin Abi Talib lama khalaqa Allahu azza wa jalla, lama khalaqa Allahu azza wa jalla an-nar. Da duk mutane sun haɗa kan son Ali, da Allah bai halicci wuta ba. Tambaya, an yi wata don suwa ne ne? Yawwa, abin da yake nufi kenan. Tunda duk da sun haɗu akan son Ali da ba ma wuta ɗin. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce haqqu Ali ibn Abi Talib ala hadhihi al-umma ka haqqil walidi ala waladi. Haƙƙin Ali akan wannan al'umma kamar haƙƙin uba ne akan ɗansa. Da sanu za mu karanta ruwayan Asbag bin Nabata ne cewa ainihin wanda bai biyayya ga iyayensa ba ya taɓi. Sai ya fassara cewa iyayen nasa su ne, manzo Allah ya cewa da ni da kai mu ne iyayen wannan al'umma, ni ubanni, ana wa anta abawa hadhihi al-umma. Shi yake nufi. Man mata wa fi qalbihi bughd Ali bin Abi Talib falyamut yahudiyan aw nasraniya. Wannan faɗin manzo Allah ne sallallahu alaihi wa duk wanda ya mutu a cikin zuciyarsa akwai ƙin Ali, ya mutu ba Yahude ko ba Nasare, ma'ana duk ɗaya ne. Fal ya mutu kafiran insha, duk ɗaya ne kawai. In dai da ƙin Ali a zuciyar mutum, to da shi da ya mutu Yahudu ko ba Nasare ko mushriki duk ɗaya ne. Man sabba aliyan faqar sabbani, wa man sabbani faqar sabba Allah, wa man sabba Allah adkhalahu Allah nara jahannam wa lahu azabun alim. Wannan wani faɗi ne manzo Allah sallallahu alaihi wa wanda ya zagi Ali ya zage ni, wanda ya zage ni ya zagi Allah, wanda ya zagi Allah, Allah zai shigar da shi wutan jahannama kuma yana da azaba mai raɗaɗi. Wannan kaɗan daga cikin zantuka daban-daban na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi dangane da Ali. To bari mu kawo ko da a gurguje ne waɗansu mutane su ma sun faɗi waɗansu abubuwa dangane da Ali. Cikinsu kuwa har da ga sunan daban-daban, amma ban san wanne zan kawo ba. Bari in fara da Abubakar. Ya ce aina mithluka ya Aba Hasan, waye kaman ka ya Aba mata ba na ba kamar ka. Amma manaqib na Khawarizmi. Umar bin Khattab ya ce a'udhu billahi min mu'addalatin wala Abul Hasani laha. Wato ina neman tsarin Allah in zama cikin jama'an da babu Ali a ciki. Kuma ya ce laula Ali la halaka Umar, da ba don Ali ba da Umar ya halaka. Wannan ya sha faɗa. Sai kuma Aisha, ita kuma ta ce Aliyun a alamun nasi bis sunna, Ali ya fi kowa sanin sunna. Sai Mu'awiya ɗan Abu Sufyan, yayin da ya ji labarin an kashe Imam, ya ce laƙar zahabal fiqh wal ilmu bi mauti Ibn Abi Talib. In ji Mu'awiya, ya ce ilmi da fiqh ya tafi da mutuwan Ibn Abi Talib. Amma ina jin ba takaici yayi ba, murna yayi. Yanzu ilmi ya tafi ya huta, yanzu sai jahilci zai iko. Sai Shafi'i, wanda suke ce mashi wai shi ma rafidi ne, shi Shafi'i. Qalu tarar falta qultu kalla man rafdu dini wala atiqadi, lakin tawallaitu duna shakkin Khaira imamin wa khaira hadi. In kana hubbul wasi rafdan fa inni arfadul ibadi. Wannan wani baiti na suke. Suna cewa ka zama barafidi, don haka suke ce ma wanda suke goyon ban Ali rafidi, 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 rafidi. To ya ce suka ce mashi ka rafidta, ka zama rafidi. Ya ce a ni rafidanci ba shine addini ba, shine itikadi na ba, amma dai na miƙa wulaya ba tare da shakka ba ga khairu imamin wa khairu hadi. To in kana hubbul wasi rafdan, in har son wasiyin annabi shine rafidanci, to fa inni arfadul ibadi, na fi kowa rafidanci, na fi kowa duk bayi rafidanci. Akwai inda ke cewa in kana rafdu hubbu ali muhammadin fal yashhadu thaqalani anni rafidi. In dai son iyalan gidan Muhammadu shine rafidanci, to mutum da aljan su shaida ni rafidi ne. Kalmar rafidi suna kamar suna faɗin shi ne a matsayin abin kyamamawa, amma ba laifi da shi. An kyamama abin da ba abin kyama ne ba, kamar yadda mutanen Lutu suka ce masu akhriju ala lutin min qaryatikum innahum unasun yatatahharun. An kyamama su da cewa suna nema a tsarkaka. Taron yan luwaɗi ne suka ce a fitar da Lut da jama'a da mutanensa, ku fitar da su da garin, suna sa a tsarkaka ne. Wato su abin ba ana kyaman su mai saboda mene? Suna sa a tsarkaka a zama mutanen kirki. Kamar yanzu ne a ce mutum ainihin yana ta yanci, ka gan shi wallahi in baka yi hankali wallahi sai ya sa ka bi sunnan annabi. Ci haba, sai ka ga mutum sunnan annabi zai sa wallahi sai ya sa ka shiga aljanna. Sai ka ga mutum yana ƙoƙarin ya gudu, wai shi kada a sa shi bi sunnan annabi. Wallahi in ka bi ta, in ka daka ta tasa ƙarshen ta sunnan annabi za ka bi. To shi kuwa yana son ne a karkatar da shi a bi da shi sunnan makiya annabi. Ya ce masu sunna. In ko aka yi wasa game da wasu suka ga annabi suka a hadar ladhi ba asar Allahu rasula in ka da la yudilluna an alihatina lawla an sabarna alaiha. Wannan ne Allah aka aiko annabi manzo, ya kusa ya batar da mu daga wajen daga iyayen gijinmu, da ba don mun daure a kansu sai da suka hada da dauriya. Ba don haka ba sai yadda yake kafa musu sojoji ƙarshen sai ya raba su da bautan gunki. To shi da suka cije suka ci gaba da bauta mu gumakansu. Rafid tambaya shine rafidanci shine ka ki abu. To su shi'atu Ahlul Bait me suka ki? Ko ga mini me suka ki? Yau sun ki zalunci, sun ki fanɗarewa daga tafarkin Allah da tafarkin manzon Allah. An ce an kafa shugaba wanda annabi bai sa shi shugabanci, suka ce ba mu yadda ba. Sai aka ce masu rafidawa sun ƙi karɓa, sun ƙi ƙarfin shugabannin jawur da zulum, sun ce sun nace sai shugaban da annabi ya ce abi. To wannan ba yabo ne ba, amma suna faɗin shi da sigan abin kyamama, rafid, rafid, rafid. To me ya rafdi? Ya yi rafdin shugabannin jawur, ya ce sai shugabannin da annabi ya ce abi su zai bi. Wannan ko rafdi ne yabo, na yabo ne. Ina Ahmad ya shiga? To wannan na faɗin wannan Shafi'i kenan. Kuma har wala yau Shafi'i yana cewa mai zan ce dangane da mutumin da masoyansa suka ɓoye sonsa saboda tsoro, su kuma maƙiyansa suka ɓoye saboda hassada. Kuma ruwa da kofi. Me zan ce dangane da mutumin da masoyansa suka ɓoye falalansa saboda falalolinsa suka ɓoye saboda tsoro, maƙiyansa kuma suka ɓoye saboda hassada, amma duk da haka sai da ya bayyana ya cika sassan Sama da gabas da yamma. Wa sha'a lahu min hadaini ma mala alhafiqaini. Yace duk da masoyan Ali sun ɓoye darajojin Ali saboda tsoro, maƙiya Ali kuma sun ɓoye saboda hasara, amma duk da haka darajojin shi sai da ya cika gabas da yamma, kudu da arewa, ya kasa biznuwa. Me yasa masoya Ali suka ɓoye darajarsa? Tsoro suke ji, saboda an yi wani lokacin da aka yi ƙoƙarin, aka yi duk yan ƙoƙarin da cewa hatta masoyan Ali kashe shi ake, hatta da tuhuma in ana tsammanin a zuciyarsa akwai son Ali sai a kashe shi. Banu Umayya ta kai sun riƙa kashe duk mai suna Ali. An yi wannan ba mai duk mai suna Ali kashe shi ake, ko jariri ne. Saboda ka ba wanda yake ansa suna Ali. Da mujarradin tuhuman san Ali mutum ya mutu. Haka masu waƙe na yabo, in aka kawo ma sarki tsegumin cewa wane yana yabon Ali ko ya yi waƙen yabon Ali, sai a ji a kashe shi. Akwai wanda aka ce ma ya dan wani mai waƙe ya dawo gida yana kuka a kasuwa, ya ji an ce anya mutumin nan ba masoyin Ali ba, sai ya shiga kuka don ya san in magana ta jefa da babansa ya mutu kawai. Akwai wani mai waƙen da ya waƙe ya bi wani sarki cikin sarakunan musulmi. Daga baya sai aka ce ma sarkin, ai mai wannan waƙen ya yi wa'yansu baitoci ya yabi Ali. Aka ce a je a kashe shi. Suka je inda yake suka bi shi, ya zuba a guje, ya suka yi ta bin shi har ya cimma kogi. Ya ga ba ga jama'an da suke bin shi za su sassare shi sun fi yawa, sai faɗa kogi. Suka dinga bi har sai da inda suka cimma gawan shi, suka fito da gawa suka gutsutsura. Akwai wanda aka ce shi ma ana tsammanin yana son Ali, aka aika a kashe, aka samu ai ya riga ya mutu da kwana 3. Da suka dawo aka ga masarki, ai an huta, ko da muka je mun samu ya mutu da kwana 3. Ya ce shi ne ba ku tono gawan kun ƙona ba, yana son Ali. Abdullahi ya ce na ce ma Ahmad bin Hanbal, me za ka ce dangane da fifiko? Don sun Ahlus sunna sun shiga wani hali a wani zamani, suna akwai wani abu da suka fito shi son shi tafdil, suna ta magana dangane da wane ne fifiko tsakanin Ali da Abubakar. Wannan tsakaninsu ne su Ahlus sunna suka yi wannan, suka samu wannan matsala. To shine yake cewa shi Ahmad bin Hanbal ya ce a cikin khilafa Abubakar da Umar da Uthman. Sai na ce Alifa, sai ce ya ɗana, shi Ahmad Abdullahi ɗin ɗan Ahmad bin Hanbal ya ce ya ɗana, Ali bin Abi Talib min ahli baitin la yuqasu bihim ahad. An tambaye shi ne dangane wa ya fi fifiko, ya ce in dai a khilifci ne daga Abubakar sai Umar sai Uthman a halifofi ba, a darajan halifofi. Daga halifa Abubakar a daraja sai halifa Umar a daraja sai halifa Uthman. Sai ce halifa ya ce haba ya ɗana, ai Ali yana cikin iyalan gidan da ba a kwata sun tasu da wani. Kuma aka ce Ahmad bin Hanbal har ya ce ma ja'a li ahadin min ashabi Rasulullahi min al-fada'il kama ja'a li Ali bin Abi Talib. Kuma shi Ahmad bin Hanbal a bisa gaskiya a cikin masana hadisin Ahlus Sunna wal Jama'a lalle ya fi su sanin hadisi, duk ya fi su sanin hadisi, wanda aka ce ya tara hadisai har 6,000, ya dunga 600,000 afuwa, ya dunga tattarewa, ya dunga watsarwa har ya tara 200,000, ya dunga tattarkewa, dunga har ya rubuta abin da bai kai 6,000 ba a littafinsa. Saboda haka ainihin ana cewa shi ba wanda ya kai shi sanin hadisi a cikinsu. Kuma haka ɗin ne lallai ko mutum ya duba Musnad Ahmad bin Hanbal zai ga a cikin inda zai karanta Buhari da Muslim zai ga lallai shi littafinsa ya zarce nasu.
Amma saboda dalilan siyasa aka ɗauki nasa, saboda shi yana maganan falalan Ali, su ko ba su yi. A sai ana bin wane ne ya fi faɗan, wa ya fi ƙarancin ruwaya dangane da falalan Ahlul Baiti, sai aka ce Buhari, sai ya zama shi ne ya zo na ɗaya. Daga shi fa sai Muslim, sai ya zama Muslim ya fi Buhari a cikin littafin hadisi, amma sai suka ce shi ne na biyu saboda shi yana da waɗansu falalolin Ahlul Baiti. To Ahmad bin Hanbal wanda ya kamata ya zo na ɗaya saboda yawan ruwayan falalan Ahlul Baiti, sai ya koma shi can baya. Saboda ka siyasa tsakankanin su ya ji, in kana son ka sami ɗaukaka a makarantarsu, to ka zama kana ƙin Ahlul Baiti, za ka zama yanzu Ahlus sunna wal jama'a na sosai. Amma da ka ce Ahlul Baiti ba sunni ba ne. Ya ce kuma aliyan kana kathirul a'ada fafattashi a ada'ahu an shay'in ya ibunahu bihi falam yajidu. Wannan faɗin Ahmad bin Hanbal, ya ce Ali bin Abi Talib yana da maƙiya da yawa, saboda haka maƙiyansa sai suka yi ta bincike su ga menene za su samu su aibata shi da shi, sai ba su samu ba. Fa ja'u ila rajulin qad harabahu wa qatalahu fa atawhu kaidan minhum lahu fa atrahu. Sai suka zo ga wani mutum, bai faɗi sunansa ba, wanda ya yaƙi Ali, ya faɗa da shi, sai suka ɗaukaka matsayinsa saboda kaidi ga Ali. Da suka rasa za su aibata Ali, suka rasa mai za su ce, sai suka sami wane ne maƙiyin Ali, aka ce wane ne, sai suka ce mu ɗaukaka shi ne, mu ce ba kaman shi. Kuma har wala daga cikin jumlan ƙin Ali da suka rasa samun aibi, don maƙiya Ali sun kasa cewa su ce Ali ya yi kaza ba daidai ba, sun kasa sam, sun kasa sam. Wadda ƙarshe ma sai suka dawo suka ce to ya za su yi da wannan mutumin, duk inda suke neman su aibata shi ya gagara. Sai suka dawo suka ce babansa ɗan wuta ne. Mu'awiya fa, Mu'awiya ɗan Abi Sufyan radiyallahu anhuma, da shi da babansa. Shi ko Ali fa, Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, ɗan da babansa. Babansa yana son annabi ne kawai saboda ƙabilanci, amma baban Mu'awiya yana ƙin annabi ne kawai saboda imani. Ko? To shi kenan. Sannan har wala yau Ahmad bin Hanbal yana cewa fa man abghada aliyan fa huwa fi darakil asfali minan nar, wanda ya ƙyali yana ƙuryan ƙarshe na wuta. To ga sunan maganan na da tsawo, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza. Akwai alƙali Ismail da Nasa'i da Abu Ali an-Naisaburi duk sun ruwaito dangane da Ali irin a littattafansu shigen abin da ba su rubuta ga wani sahabi ba. Kuma Ibn Abul Hadid wanda ya sharhin Nahjul Balaga ba mu'tazili ne, yana cewa shi Ali shi ne jarumi wanda bai taɓa tserewa daga fagen fama ba, bai taɓa sarere a wani yaƙi ba, bai taɓa mubaraza da wani ba face ya kashe shi, bai taɓa sara sau ɗaya ya bukaci na biyu ba, saran shi guda ɗaya ne kawai. Ne haka al'adan Ali ne wannan, Ibn Abul Hadid yake ba, kuma al'adan Ali ne haka yake, bai taɓa yaƙi ya sari wani sau biyu ba. In ya sari mutum in bai mutu ba su saran, duk wanda ya kashe shi da sara ɗaya kashe shi. Hatta Marhaba da Haris gwarazan Yahudu duk da sara ɗaya kashe su.
In ya sari mutum sau ɗaya shi kenan, in bai mutu ba kuma ba zai komo kanshi. Ya kuma ce Ibn Abul Hadid yake cewa mai zan ce dangane da ai mutumin da duk falaloli ya zuwa gare shi suke karewa, kuma amma kuma duk rarraba kuma akan shi yake. Bayan kuma gashi ya fi kowa falala, amma kuma duk rarraba akan shi yake, kuma kowane ɓangare na ta jan shi ya zuwa gare su kenan. Shi ne shugaban falaloli. Ga sunan da ila sauran abubuwa da ya ce kuma zan ce dangane da mutumin da maƙiyansa suka yi furuci da falalansa, kuma ba su iya musantawa ba, kuma ba su iya ɓoye falalolinsa ba. Wannan za ka sami a wasu suka ji wani lokaci yabon gwani ya zama dole, sai su ce wannan abu kaza. To haka nan cikin wanda suka faɗi abubuwa daban-daban, Hassan bin Saleh, Ibn Athir, Ibn Jauzi, Muhammad bin Ishaq al-Waqidi, Hafiz Baharul Razi, Shibili, Shumai, ga sunan ga sunan ga sunan. To ni na ga wannan zai ɗauki mu dogon lokaci, zan tsallake wannan magana. In an ce muku wane ya ce kaza, wane ya ishe ka abin da annabi ya faɗa aka ruwaito a littattafan mutane. To kuma ya ishe kama in banda wannan wa'annan fitattun masu rubutun hadisi kamar su irin su Ahmad bin Hanbal, wanda sun zalle in ana batun tsakani gaskiya ne tsakanin malaman Ahlus Sunna, Ahmad bin Hanbal ya fi su sanin hadisi. Har ma sukan ce in dai hadisi kaga Ahmad bin Hanbal bai zo ya shi ba, ƙyale shi kawai. A duniyan sunna ke ƙyale shi kawai. Kuma littafinsa ya fi tara abubuwa da daman gaske, amma dai da yake siyasa ya riga ya sai komai shi baya, saboda ba su san falololin Ali da ya ambata. To yanzu za mu yi magana a gurguje da yake lokaci ya ƙure mana dangane da mun faɗi waɗansu abubuwa ne na mun yi shimfiɗa dangane da falalan wannan Ali ɗin. Yanzu wannan abin da muke faɗi da misali zai ɓoye ma mutane dangane da su san ba su san wane ne Ali. Waɗanda suka san annabi suka yi imani da shi a lokacin yana da rai za su kasa sanin Ali. Akwai wani faɗi da na karanta na Amirul Mu'minin yake cewa a lokacin manzon Allah haske yake kamar tauraro, ba wanda yake ganin zai kusa da shi. Can sama yake, ka hango shi ake can sama kamar tauraro, kowa yana ganin ba wanda yake tunanin zai kafaɗa da shi. Ya ce amma da rasuwan manzon Allah sai aka zo ana ga gwama ne da wane da wane. Sannan kun ba a tsaya nan ba, sai ga shi wai an yi wani abu wai shura na mutum shida. Amsaluhum, kamar yadda ce amsaluhum Uthman, cikin shidan nan amsaluhum Uthman, wai aka ce wai da ni da su. Yace tarihi kuma bai daɗa ya bai yafe min ba, addahar bai yafe min ba, sai da aka ƙara ta ƙarshe yanzu ana gwama ni da ɗan Hindu da ɗan Nabiga. Haki. Sai aka zo ana ɗan Hindu Mu'awiya kenan, sunan da ya fi dacewa da shi kenan, haka annabi ya kira shi. Ɗan Hindu ba zai cika addini na ba, saboda shi Abu Sufyan shi ne mijin uwar Muawiya. Shi kuma Amr da ake ce mashi ɗan As, shi ma sunan da ya fi dacewa da shi ne ɗan Nabiga, saboda da ta haife shi maza shida sun ce nasu ne, tunda ita mai zaman kanta ne, tana da tuta. Kuma a jahiliya haka suke, in mace ta haihu sai a sami alƙalai su duba su ga ɗan ya yi kama da wani, sai alƙalai mata sai su ce ya kama da wani, amma maganan ƙarshe na wajen uwa ne. Saboda haka suka zauna su suka ce ya yi kama da Abu Sufyan.
Suka dubi kunnen da wannan da sauransu da ido da hancin da irin launin da sauransu, suka ce na Abu Sufyan. Amma ita sai ta ce na As ne. Suka ce yaya za ki ba As alhali kuma ko da gani na Abu Sufyan ne kuma shine shugaban ƙabila? Sai ce ai matsolo ne shi, ko As shi ke ɗaukan ɗawainiya na da sauran ‘'ya'yana. Tana da waɗansu ‘'ya'yan kwararo guda biyu ‘'yan mata. To shi As yake kula da su. In na ba wani ɗan ba zai shiga da kula da ni da ‘'ya'yana ba, za mu tozarta. Sai ta bashi. Amma da a jahiliya, saboda haka so a jahiliya in uwa ta ce ga an aka haifi yaro ɗan zina, in uwa ta ce na wane ne, sai a bashi. Tamamin har yanzu jahiliya suna yin wannan a yanzu ana in mace ta haihu sai a ce waye mata ciki, sai a bashi ɗansa. Amma musulunci ya zo ya hana wannan. To sai yanzu aka waye gari ɗan Hindu wanda ta haife shi ta wurgar a yashi, Abu Sufyan ya ɗauka kakkaɓe. Yana na cikin waƙoƙin da tsakanin ana yaƙe-yaƙe tsakanin muminai a Madina da Ƙurayshawa, Hassan bin Thabit ya yi waƙe dangane da wannan yaron da aka wurgar a yashi. Ya ce nawa ne ne ya za a yi uwa tare da yaronta a jaririnta a yashi? Wai su ne kuma ake kwatantawa da Ali yau, wai su ne sa'o'in Ali. Yanzu da aka yi mutum magana sai ga shi a wani zai wani kashi zai aure, wai sahabbai ne. To ko da ma haka ne, duk sahabban duk darajarsu ɗaya ne? Ko manzanni darajarsu ɗaya ne? Ashe Allah bai ce tulkar rasul faddala ba'dhum ala ba'd ba? Amma duk annaba suna da daraja, amma wasu sun fi wasu. To in sahabbai suna daraja, duk ɗan darajarsu ɗaya ne? Ba alhali su sahabbai a cikinsu akwai munafukai da nassin Alkur'ani, kuma annabi ya rasu ya bar munafukai da yawa. Ya za a yi duk tattara su kuce da sun zama kansu ɗaya ta da wani hujja? Akwai wanda suka cutar da annabi yana dare, ayoyi suka sauka a kansu, suka cutar da shi bayan ya rasu. To kuma sai su gwama su duk gaba ɗaya kuce duk su ɗaya, har da wanda ya fara imani ya kasance tare da annabi a dukkan yaƙoƙi. Annabi bai taɓa aikawa da mutane Ali na cikinsu ya shugabantar da wani akan Ali ba. Amma su wa'annan kuma ya shugabantar da Ali a kansu, ko kuma wani ma akan wasu daga cikinsu, amma bai taɓa shugabantar da wani akan Ali ba. To amma sai aka dawo aka ce ai duk sunansu kawai, da yake ainihin abin ba ana son gaskiya ba ne, aka dawo aka ce a tafi matsayinsu ɗaya. To zaluntan Ali wani zalunci ne wanda yake bariz a tarihin bil'adama, har ma ya zo cewa farkon kes ɗin da za a yi gobe kiyama shine zaluntan Ali za a fara. Kuma farko dai bayan manzo Allah yana barin duniya sallallahu alaihi wa alihi, mutanen nan suka yi kullun su a Saƙifa domin su tabbatar da ce halifan nan, halicin nan bayan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi bai je ga Ali ba. Kamar su suka fi manzon nan sallallahu alaihi wa alihi sanin abin da ya fi dacewa ga wannan al'umma. Suka kuma ce wai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi bai haliftar da kowa ba bayansa ga musulmi, ya bar al'umma ne haka nan. Kamar ba su ji ranar Gadir manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ɗaga hannun Ali yana cewa man kuntu maulahu fa aliyun maulahu ba, Allahumma wali man walahu wa adi man adahu wa ansur man nasarahu wa khadar man hadara. Kamar ba su miƙa hannu suka yi ma Ali mubaya'a ba a Gadir. Kamar wani bai ce bahin bahin laka ya amiral mu'minin asbahta maulaya wa maula kulli mu'minin wa mu'mina. Suna taya shi murna. Wani ya ce bah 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 shaihuka a wani waƙan Juljuliya da Amr bin al-As ya wata waƙa baiti wajen 80 ana ce mata Juljuliya, yana cewa fa bah bah shaihuka. Idan ya ce ai da kunnuwanmu da Da kunnuwanmu duk mun ji manzo Allah ya ɗauka ya ɗaga hannun Ali ya ce man kuntu maulan lahu fa hadha maulahu. Yana faɗa ne yake yana ma Muawiya gori. Ya ce amma mu ne muka zo, ka tuna Muawiya fa, muka ce mu muka ƙirƙiro hadisi, muka ce wanda bai bi ka ba ko ya yi sallah ba za a karɓa ba, muka ce kuma wanda ya bi ka ba sai ya yi sallah ba, muka sa mutane suka daina sallah. To kamar ba kawai Gadir Khum manzo Allah ya ɗaga hannun Ali ne bai ce man kuntu maulahu, ya karɓi mu baya a duk sun miƙa har suka har suna ta yaji murna, bah bah ya Abal Hasan asbahta maulaya wa maula kulli mu'minin ba'da wa mu'minatin ba'da rasulillah. Har ma da ya kafa musu suka eh ba manzo Allah ya ce ka aka ce, suka ce eh ya faɗa. To me yasa yanzu ai daga baya ya canza, annabin ya canza, ya kai canza, ai ya ce Allah ya ƙi yadda ya haɗa mana mu Banu Hashim, ya haɗa mana annabci da halibci. Ya ce yaushe faɗa haka nan, wa ya ji? Duk mun ji, duk cikan mu nan mun ji annabi ya faɗa haka, duk mun ji. Bayan abin da ya faru na muharori da jidaloli suka kafa halifa, suka ce wannan shine halifan musulmi. Wannan ko sun yi ne manzo Allah yana jana'iza, ba a kai shi kabari ba. Ali alaihi salam ya shagalta da shirin jana'izan manzo Allah sallallahu alaihi wa. Wannan sun haƙaƙar da faɗin manzo Allah, faɗin Allah ta'ala, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutilan qadabtum ala aqabikum faman yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a. To suka kuma raya cewa ainihin wannan halibci na annabi bai dace da kowa ba sai sahabban manzan Allah na muhajirin da ansar. To kuma Amirul Mu'minin ya kafa masu hujjoji ko da a fitakinsu a wannan rayuwa. Ya kafa masu hujja da Gadir Khum. Ya ce abin mamaki, ya za ku ce khilafa tana samuwa ne da sahibci da bis sahaba, ba kuma ta samu bis sahabati wal qaraba, ina kuma kusanci yake? An ce akwai wani baitin waƙe, waɗansu baitocin waƙe da ake jingina ma Ali, ake cewa Ali yayi wannan, ya ce fa in kunta bi shura malakta umurahum fa kaifa bi hadha wal mushiruna guyyabu wa in kunta bil qurba hatta khasimahum fa ghayruka aula bin nabiyyi wa aqrabu. Idan da shura ne ka mallaki al'amuran mutane, an ce sun ce shawara aka yi, shura aka yi aka zaɓi khalifa, to shikenan idan da wannan ne ya ake yin shawara alhali ma'abuta shawaran ba su nan? Su wane ne a cikin asakifa a lokacin? Su wane ne a Sakifa daga cikin muhajiri da ansar? Duk abin mamaki, shuran Umar da ya ce a zaɓi ɗaya, ya ce wa'annan mutane a kamar yadda ya ce wa'annan su shida ɗin nan wai annabi ya mutu yana mai yarda da su.